To fa a yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara shiga taitayin shi tun bayan da al'ummar ƙasar suke shirin shirya wata gagarumar zanga-zanga a Najeriya. A yanzu haka dai gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta raba wa gwamnonin Najeriya gabaki ɗayansu shinkafa domin su raba wa talakawa. Gwamnatin Najeriya ta ce ta ba wa kowace jiha haɗi da Abuja tirelar shinkafa 20-20 domin a raba wa talakawa saboda ƙunci da tsadar rayuwa da ake a ciki. Kamar yadda ministan watsa labaran ƙasar Mohammed Idris ne ya tabbatar da hakan bayan kammala taron majalisar zartarwa a ranar Litinin. Ya ce kowace tirela tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 da aka ba gwamnonin jihohi a wani mataki na rage wa talakawa raɗaɗin ƙarancin abinci da tsadarsa da ake fuskanta a ƙasar. Sannan gwamnatin tarayya ta ce tana fatan gwamnonin jihohin za su raba kayan abincin ga mabukata a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Ana dai fama da tsadar kayan abinci da ake alakantawa da matsalolin tattalin arziki wanda janye tallafin mai da matsalar tsaro suka haddasa a ƙasar ta Najeriya. A yanzu haka dai al'ummar ƙasar na ci gaba da cece-kuce dangane da wannan kayan abinci da aka raba, inda waɗansu suke cewa su fa ba raba musu kayan abinci ba ne matsalar su, kawai a dawo da tallafin man fetur da aka zare, sannan a tabbatar an samar da tsaro musamman ma a jihohin da manoma ke noma, domin hakan ne ka sa abinci ya wadata ya yi sauƙi da kanshi ta yadda kowane talaka zai iya siyan buhun abinci, a cewar matasa, inda suka ce idan gwamnati bata gaggauta ɗaukar wannan mataki ba za su fita zanga-zanga wadda za ta iya kaiwa ga an tumɓuke shugaban ƙasa daga kan kujerar shi. A nan muke so da ku ba mu shawarwa, shin kuna ganin a anshi wannan tallafi da shugaban ƙasa ya raba, a haƙura da fita zanga-zanga, ko kuma a fita zanga-zanga domin a kawo ƙarshen wahalar gaba ɗaya? Allah ya samu dace, amin.